Da boka, ba ruwanka da yan bori, ba ka wani, duk wani furuci wanda ke fitar da mutum daga musulunci, ba ruwanka da shi. Ka tsaya ga Allah, shi kadai zaka kira, shi kadai da madogarinka, shi kadai ne abin taimakonka, shi kadai ne wanda zaka nemi agaji da shi. Ka jaddada imani ta wurin Allah, ka kwankwasa ƙofar Allah da zuciya ɗaya, ba ka tunanin komai, Allah zai karɓi addu'a, zai karɓi addu'anka. Saboda haka ana buƙatar mu tattaro zuciyarmu a lokacin da muna ibada, muna tabbatar da wannan kalma a zuciyarmu, da sallah, da azumi, da zakka, da hajji, kyautatawa iyaye, kyautatawa makwabta, da dukkan waɗansu ayyuka na ibada ba sa ingantuwa sai idan an gina su akan tauhidi. Idan ba a gina su akan tauhidi ba, dukkan wani ibadan da kai ba su da foundation, Allah ba zai karɓa ba. Sai ka tabbatar da Allah ɗaya a zuciyarka, baka dogara da kowa ba sai Allah, baka neman taimakon kowa sai Allah, baka neman agaji da kowa sai Allah. In zaka tambaya, ka tambayi Allah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimako da Allah. Duk wannan tauhidi ne a zuciyarka, in ya tabbata, sannan dukkan sauran ibadanka Allah zai karɓa. Dukkan wani nau'in ibada, tauhidi shine foundation. Idan mutum zai ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya, in za ka ce da dukkan dukiyarka gaba ɗaya ka ba mutane arziki, ka ba su abinci, ka ba su sutura, to Allah ba zai karɓa ba idan babu tauhidi a zuciyarka, idan babu la ilaha illallah tabbatacciya a zuciyarka. Idan har zai ce la ilaha illallah, ya rataya laya wani wuri, ko ya sa gura wani wuri, ko ya sa zoben neman sa a hannunsa, ko ya ɗora wani abu a mota ko a gida, kuma yana faɗin la ilaha illallah, wannan abun da ya aikata ya rushe la ilaha illallah ɗinsa, babu shi babu. Dukkan wani nau'in ibadar da yi kuma Allah ba zai karɓa ba. Akwai wani bawan da aka ce ba Abdullahi bin Judu'an. Abdullahi bin Judu'an a birnin Makka mai arziki ne, yana ciyar da mutane, yana ba su abinci. Duk wanda ya kai kuka gidan Abdullahi bin Judu'an, zai share mashi hawayensa. A lokacin da annabi ke karantar da mu, yana karantar da al'ummar sahabbansa cewa dukkan ibadar da kai gaba ɗaya Allah zai rusar da shi, ba zai karɓa ba matuƙar da ka rasa la ilaha illallah. Sai da na Aisha ta ce, ya manzon Allah, da annabi ya shigo ɗaki ce, ya manzon Allah, yanzu irin ƙoƙarin da Abdullahi dan Judu'an yayi a garin Makka, duk wani mai buƙata, duk wanda yake da wani matsala, gidansa za a tafi, kuma yana ta biya ma mutane buƙata, yana ta biya ma mutane buƙata. Yanzu haka za ka ce gaba ɗaya da ladan komai a wurin Allah irin wannan ƙoƙarin da ya yi? Sai annabi ya ce, ya Aisha, Abdullahi dan Judu'an, dukkan taimakon da yawa dan adam gaba ɗaya a garin Makka, ladansa da sakayyarsa da kuma dukkan abin da Allah zai biya shi da shi, a nan duniya aka biya shi. Arzikin shi na karuwa, ana ƙara ƙaunansa, ana ƙara taimakonsa, ana ƙara tura mai dukiya daga ko'ina. Wannan shi ne sakan da Allah zai masa akan taimakon da yake yi, domin ba shi da la ilaha illallah. Annabi ya ce tun da ko ya mutu ya rasa la ilaha illallah a zuciyarsa, babu shi a baki, babu shi a zuciya, amma ya yi aiki na masu la ilaha illallah, to wannan aikin da ya yi ba zai karasar da shi aljanna ba, gobe kiyama za a banka shi wuta da dukiya duk da ƙoƙarin da ya yi. Don ku ƙara gane cewa dukkan abin da za a aikata a samu rahaman Allah, a samu yardan Allah fi duniya wal akhirah wa fil hayati barzakhiyya, yana da alaka da ka tabbatar da la ilaha illallah a zuciyarka. In la ilaha illallah ya tabbata a zuciyarka, ka furta a baki, ka kulla a zuciyarka, sannan ka yi aiki da abin da la ilaha illallah ya tabbatar a yi, ka nisanci abin da la ilaha illallah ya ce a nisanta, to wannan kai ne cikakken ɗan adam. Rayuwanka ya yi amfani, dukiyanka ya yi amfani, sallanka ya yi amfani, azuminka ya fi mai amfani, dukkan kyautatawa na iyaye da makwabta da danginka da dukkan taimako a cikin addinin Allah a masallatai a lokacin zai yi amfani. Amma muddin mutum ba shi da la ilaha illallah a zuciya, a baki, ba yi aiki da shi ba, to tabbas dukkan taimakon da yi, ko ya ba duniya miliyan miliyan biliyan biliyan, a nan ne za a biya shi gobe kiyama, dan wuta ne abadan abadiya, babu ranar wuta. Wata rana manzo Allah sallallahu ya tashi ya fito gida, domin kusan girman wannan kalma. Da ya fito gida, An gama sallah ta la'asar, sai ya riƙe hannun Abubakar Siddiq. Bai faɗa ma Abubakar kuma, sai ya riƙe ma Abubakar hannu kawai, sai ta tafiya, ba wanda ya bi su. Annabi na ta tafiya, Abubakar bai ce komai ba. Annabi kuma yana ta tafiya, Abubakar na bin shi. Sai da Annabi ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya zo ƙarshen garin Madina, can bayan gari. Sai aka zo wurin wani rijiya. Da aka zo wurin rijiyar nan, sai Annabi ya ce, "Ya Abubakar, je ka ka ɗauko dutse mai girma, babban dutse, kawo mu." Abubakar Siddiq ya koma, ya zagaya wannan unguwan nan, ya nemo wani matakin dutse, sai ya ɗauko shi. Yana ɗaukowa ya ce, "Ya rasu, ga dutse na kawo." Sai Annabi ya ce, "Jefa a cikin wannan rijiyar." Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa arda ya jefa dutse a cikin wannan rijiya. Yana jefawa, sai Annabi ya riƙe hannun shi, sai ya juya. Yana jefa dutsen nan, ba za ka ce kuma sai Annabi ya juya nan take, ya riƙe hannun shi, sai aka komo. Sannan Annabi bai sake mai magana ba kuma sai da aka dawo masallaci. Ana dawo masallaci kuma ana kiran sallar magriba, a takbir. Kuka yi sallar magriba, Annabi bai ce komai ba. Ana nan juma'a guda, juma'a biyu, uku, huɗu, wata guda, wata biyu, wata uku, wata huɗu, har aka yi wata 12, a takbir. Kada aka yi shekara guda. Ya aka gama sallar la'asar, Annabi ya sake riƙe ma Abubakar hannu, aka kama hanya kuma yadda aka yi a shekara a bara. Sai ya sake zuwa wurin rijiyar nan, sai ya ce, "Abubakar, saurara." Abubakar ce, Ina saurara, ya Rasulullah." Sai Abubakar ya ji wani ƙara mai tayar da hankali. Sai ya ji wani ƙara kamar wani abu ya girgizar ƙasa, kamar za a girgizar ƙasa. Sai ya ji wani ƙara mai ƙarfi. Sai ce, "Ya Rasulullah, ya ji ƙara wanda hankali na ya tashi. Me wannan ƙaran, ya Rasulullah?" Annabi ya ce, "Yau ne ya cika shekara guda da muka bar nan wurin. Yau ne shekara guda dindin da muka bar nan wurin. Dutsen da ka ɗauko bara da ka jefa, dutsen na ta tafiya ne bai sauka ba, sai yanzu dutsen ya sauka ƙasa." A takbir. Dutsen da nace ka jefa a rijiyar nan yana ta tafiya ne bai sauka ba, sai yau dutsen ya sauka ƙarshen wannan rijiyar, saboda zurfin wannan rijiyar. Amma kaga wannan rijiyar, abin da zan faɗa maka, ka isar da sako ga 'yan uwanka in ka isa gida. Ba mai shigan aljanna gobe kiyama sai aiki alheri ka ya cike wannan rijiyar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai akwai aiki da wannan ke ba mai shigan aljannan Allah. Allah da yi aljanna duk wanda zai shige ta ba, in aikin ka bai cika wannan rijiya ba, babu ka babu aljanna. Ka isar da sako in ka isa gida, domin ku kama aiki alkhairi gadan-gadan kuna yi, don kai nafilan safe, kai na dare, kai na rana, kai na wuni, kai ta yi sadaka, kai ta ba da ka gaji, ka yawaita aiki alkhairi. Abin da ke gabanka babban abu ne. Barzahu na jiranka, kabari na jiranka, tsaron kiyama na jiranka, siradi na jiranka. Za a auna aikinka, baka san yadda abin da zaka ci gaban Allah. Baka san sallan da Allah ya karɓa ba, baka san wanda Allah bai karɓa ba. Ma garraka bi rabbikal karim? Me ya baka nutsuwa? Me ya baka arka baka girji? Kana ganin ai mu kan mu, ai mu riga mun wuce. Allah ba shi da family, bai da kani, bai da wa, bai da dangi ba. Don ya banka mutum wuta, ni'ima ne, karama ce ga Allah. In ya sa ka aljanna, bai rage komai cikin ni'ima a cikinsa ba. Allah ka saka mu cikin gidan aljanna. Fa ya ibadallah, abin da ke gaban mu babban abu ne. Sai fashe da kuka, ya ce ba mai shiga aljanna sai aiki ya cika wannan rijiya. Ina mu ina aikin da zai cika wannan rijiya, ya Rasulullah? Waye ne aikin da zai cika wannan rijiya?
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.